Me kuma ya dawo ki gida? Me kika zo ki yi?
Na nace ba ta ganta ba, kuma na tabbata na cikin gidan nan.
Maimuna, don Allah ki rinka lura daga yau. Idan za ki fita, in sani, saboda in san in kin fita da ita ma in sani, idan baki fita da ita ba in sani. Saboda yanzu rayuwar nan ba tabbas, daga ɗanka ya fita sai ka ji zance ya canja. Ga mahaifinki ma ya bi bayan ku.
Ya dawo ne Umma?
Ya je neman ta bai dawo ba. Amma mu je ke ki huta tukunna. Nana, sannu ko? Mu je ciki. Mu je ki huta. Nana? Nana, Nana.
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Maimuna, mahaifinki ya samu ya gaya min ciwon shi fa ya gaji da zaman nan da kike a gida. Ke ba mata aure ba, ke ba bazawara ba. To ni ma na gaji. Gara ya je ya karɓo miki takardan ya kawo miki. Kuma kin san zuciyar mahaifinki idan ya ce zai yi abu sai ya yi.
Takardar saki Umma. Haba dan girman Allah. Don Allah ki taimaka min ki masa magana. Wallahi in ba ki ji ka tinkare shi ba ban isa in tinkare Abba da wannan maganan ba. Ai haƙuri.
To ba ma mahaifi.
Wallahi ina son miji.
Ai da waya ko Allah ya kawo mana sauƙi. Ki ɗauki waya ki kira shi tun kafin mahaifinki ya je ya same shi. Ki gaya mishi cewa idan saki saki ya baki takarda, idan kuma aure ki tattara ki koma. Duk abin da Allah ya kaddara sai mu sa hannu bibbiyu mu runguma. Haka Allah ya so da mu. Amma haka zan zauna da ke a gida? Ina faman gogayya da ke? Ai ba zai yiwu ba. Idan aure ki tattara ki koma gidanki. Idan kuma ba aure ba sai mu rungumi kaddara. Haka Allah ya yi.
Abba dan girman Allah, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah Abba ka yi haƙuri, kar ka je ka bulo masa magana da take tsakaninmu da shi. Dan Allah ka yi haƙuri Abba.
Wacce irin yarinya ce? Ana ƙoƙarin nema miki ƴancin ki. Kina ƙoƙarin tattoshewa? Idan shi da gaske yana ganin mutuncin ki kuma yana ƙaunar ki, me yasa ba zai biyo ki har gida ya biyo sawun ki ba? Me yasa bai biyo ki ba?
Abba dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kai haƙuri kar ka je ka tunkare shi da irin wannan magana.
Babu uban da zai jure yaga ana wulaƙanta ƴarsa bai bi mata kadi ba. Babu shi. Yanzu ke da bakin ki kike roƙo na kar in nema miki ƴanci. Ni? Inda! Inda!
Na'am malam.
Wai me yake damun yarinyar ki ne? Wai me yake damun yarki ne?
Ni ma ban san abin da yake damunta ba.
Yarinya ta bi ni har waje, ki bi ni har waje ki ce za ta tare ni wai ba zan karin je ba mijinta haƙuri dan ya mai da ita.
To kai ma sai ka tsaya ka saurare ta?
Me dalilin ki na cewa kar in je in same shi? Me kike nufi? Me kike ɓoye mana?
Abba, babu abin da nake ɓoye maka. Wallahi ina son mijina. Ina son shi, don Allah kar ku raba ni da shi.
To bari ki ji in gaya miki. Ya zama masa dole ko ya zo ya mayar da ke ɗakin ki ko kuma ya baki takardar ki. Ya kuma furta cewa zai maka ki kotu. Abinda kike ɓoye mana, in an shiga kotu wallahi na san zai tona miki asiri. Gwara ma ki faɗa mana. Idan kuma ya tona miki asiri a take sai ya baki takardar ki. Na gaya miki.
A'a, kaga malam batta. Tun da ta ce tana son mijinta, ka bar ta kawai su je su karata. Har ka fito kenan?
To, shi namiji ai ba a san shi da zaman gida ba, tunda kin ga rana ta ɗaga lokaci ya sai a fita a nemi abu da za a ci.
To ai dama ina so in je in same ka akan maganar yarinyar nan ne mana. Ni fa ban gane ba. Tun da ta zo shi mijinta bai zo ba, sannan kuma bai turo wasu ƴan uwan shi ba. Kaga zaman nan da take ta yi ba shi da amfani.
Haka ne. To amma ni sai nake ganin ki kamar tun da matsala suka samu ya kuma koro ta gida. Wataƙila ya ɗaga ƙafa ne ba zai zo ba sai ta kwana biyu a gida ta ji a jikinta sai ta gane bambancin zaman gidan iyaye da kuma bambancin zaman gidan miji. Ina kamar haka yake nufi. Amma za su sasanta ai.
A'a, kaga. Kawai dai abin da za a yi, ka je ka same shi, ba a shari'a mutum ɗaya. Idan ka je ka same shi ka ji ta bakin shi, sai mu ji yin hakan shine dattako.
Gaskiya ne ba a shawara mutum. Na yi alƙawarin zan je gurin shi amma sai na gama abin da nake.
Kawai ni dai yanzu abin da nake so, ka je ka same shi, ka ji me ya faru. Yarinya banda kuka ba abin da take yi.
To ke
Idan har lafiya, in kuma jan kunne ne, ai ya ce yanzu ta horo.
To in ban da ke, tun da yarinyar tana kuka a gaban ki kuma ke ce uwarta, me zai hana ki zauna da ita ki mata magana ta gaya miki gaskiyar abin da ke faruwa?
Mijin dai ya kamata a je a samu.
To shikenan.
Shi ne dattako a gani.
Kin kawo shawara mai kyau, amma ba zan je yanzu ba sai na gama abubuwan da ke gabana ko ma kila gobe. A'a, ina da kasuwanci ne.
To shi.
In na bari ya wuce sai a yi asara.
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Salamu alaikum.
Bugu na zuciya tana ƙaruwa.
Salamu alaikum.
Ya zan yi da rayuwa?
Zan iya samun lokacin ka mai magana? So, na zo ne ina son in san makomar ‘yata a gurinka.
Ai makomar 'yarka yana wajenka, ba sai ka zo gare ni ba.
Ban fahimce ka cewar makomar ‘yata yana gare ta ba. Ka koro min yarinya har gida, kai baka sake ta ba, kuma kai baka dawo da ita ta ci gaba da zaman aure a ɗakinta ba. Me kake nufi da haka?
Dole na kore ta, domin 'yarka ta tozarta kanta kuma ta cutar da ni, ta zalunce ni.
Me kake nufi da cewar ‘yata ta tozartar da kanta? ‘Yata bata tozartar da kanta ba saboda irin tarbiyyar da na bata.
Ah, Malam Shehu, ya kamata ka tausasa harshenka domin kar ka zubar da kimarka da mutuncinka a idona. Ina ganin girmanka.
Ba ka ganin girmata.
Kai dai baka ganin girmana. Da kana ganin girmana babu yadda za a yi ka rabu min da ya ba tare da akwai dalili a ƙasa mai ƙarfi ba. Cin mutunci da tozarci da kai wa 'yata shine sakamakon ni da na ɗauki 'yata na baka cikin mutunci. Babu wani sauran mutunci tsakanina da kai tun da ka tozarta ni. Kuma abin da nake son sanar da kai shine wallahi wallahi zan maka ka kotu cikin biyu ɗaya. Ko ka mai da 'yata ɗakinta ta ci gaba da zaman aure, ko kuma ka rubuta mata takardarta cikin sirri tsakanina da kai.
Kamar da kake ƙoƙarin maganar kotu, haka ne ma nake ƙoƙarin kai ku kotu. Ɗan ƙanƙanin lokaci kawai nake jira. Idan har bata fito ta gaya mu abokin fasikancinta da suka haifi Nana da shi ba.
Kar ka sake kiran 'yata fasika. 'Yata ba fasika ba ce, da mutuncinta ka aure ta. Na gaya maka.
Kana jayayya ne akan abin da na faɗa?
Ina jayayya.
Ko kuma kana buƙatar shaida?
Duk wanda yake ya samu na buƙata.
Ka bar ƙanƙanin lokaci.
In dai akan 'yata ne.
Na tabbatar da cewa da kunya za ka bar gida. Za ka iya karanta wannan. Na tabbatar abin da ka gani a cikin takardar nan ya isa gane cewa ‘yarka fasika ce. Kuma ba ta yi amfani da tarbiyyar da kai ba ta ba. Don haka ya zama wajibi ta yi gaggawan fitar da abokin fasikancinta. Kuma na san rashin sani shi ya sa ka tako ƙafanka ka zo har gidana kana ƙoƙarin gaya min abin da bai dace ba. To yanzu me za ka ce a kanta?
Malam, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, malam, dan Allah, ya haƙuri, malam. Me ke faruwa? Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ki ƙyale nan kashe ta. Kashe ta zai.
Malam, me yake faruwa? Ka gaya mun.
Yarinyar nan gwara mutuwarta akan rayuwarta. Ki fannin kashe.
A'a, kar zafin rai ya sa ka yanke hukunci a cikin fushi. Wai me yake faruwa ne? Ni kaina ya kulle. Ka gaya mun ma.
Wannan yarinya ta ci amanar mu. Tarbiyyar da muka bata ba a kansa take ba. Ta watsar da tarbiyyar da muka bata. Wannan yarinyar da aka kawo mana tarbiyyarta, mijinta ba shine mahaifinta ba.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna.
Kina nufin mari kaɗai ya ishe ta? Wannan yarinyar ta ci amanar mu.
Malam.
Ta ci mutuncin mu yarinyar nan. Ta ci mutuncin mu. Wannan yaron da je na same shi ina neman wa ƴata ƴancinta. Ina ƙoƙarin faɗa da shi in tuhume shi. Ashe ya fi ta gaskiya. Ya fi ta gaskiya.
Maimuna ta bani kunya. Maimuna, abin da zaki min kenan?
Shi ne kawai mari ɗaya ne ya ishe ta? Kina nufin mari da suka mata ya ishe ta?
Malam, kar fushi ya sa ka aikata abin da ba shi ba ne. Malam, kaga.
Sakin harshe, sakin harshe. Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Me ya kawo ki gidana? Me kika zo a gidana? Idan har kin san ba kin zo ki gaya min abin da nake so in ji ba ne, ki fita min daga gida.
Dan Allah. Dan Annabi ka mun uzuri. Kai haƙuri.
Babu wani uzuri zan iya miki. Uzuri ɗaya shi ne waye mahaifin Nana. Ina so ki faɗa min.
Zan faɗa maka.
Yau za ta faɗa maka waye mahaifin Nana. Yau za ka san waye ya haifi Nana. Saboda mun tilasta ta, ta gaya mana komai game da labarin rayuwarta da Nana. Amma inda za ka mun uzuri, ka ba mu izinin zama domin ka ji me ya kawo mu.
Maimuna, faɗa wa mahaifina.
Zan gaya maka waye mahaifin Nana yau. Zan gaya maka. Mahaifin Nana wani mai gidana ne da muke aiki tare da shi a ofis. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, zauna mana. Ina jin ki.
I'm sorry ranka ya daɗe. Wallahi na tsaya shirya wasu documents ne.
Na gaya miki ki daina kira na da sa ko ranka ya daɗe. Kin san wannan ma'aikatar tamu akwai ma'aikata da yawa masu mana hidima, amma kuma babu wata wadda take bani treatment yadda ya kamata kuma har cikin zuciyata kamar ki. Don haka ni a ganina bai cancanci ki dinga kira na da ranka ya daɗe ko sa ba. Nemi wani suna ki bani ko makamancin haka.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Insha Allah ba za a ƙara hakan ba.
Ba za ki ji magana ba kenan. Sai ki ta kira na da ranka ya daɗe ɗin nan bayan kuma na ce ki daina ce min ranka ya daɗe ko sa.
I'm sorry ranka ya daɗe. Dama ne ɗazu baka nan baka fito ba. Wasu sun zo sun kawo wasu document. So na tsaya na shirya musu.
Allah sarki, ni ma ai kin ga sun mun waya sun gama mun kuma yanzu haka ma suna premises za a attending ɗinsu insha Allah. Wannan kuma gashi, ya, ni ma na gama filing wannan, ki je ki bi mun su ɗaya bayan ɗaya.
Alright.
Ki duba su da kyau. And ki make sure kin yi aikin nan da ya kamata.
I will. Thank you very much.
A to na ce shikenan ba wani magana za ki sai ranka ya daɗe sai.
Sa bari in duba documents ɗin.
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana
Me za ki daga hankalinki? Dan na ɗauki kaya na baki. Wani abu ne a ciki ko kuma akwai ayar da za ki iya kawo min a addinance ko kuma hadisi ki ce haramun ne na kyautata wa mata aure? Ni dai abin da na sani babu kyau mai da hannun kyauta baya. Ko ba haka ba ne? Dan na kyautata miki wani laifi ne?
Wai dan Allah bari in tambaye ka. Safi sabilillah baka da mata ne? Baka da mata baka san darajar matar aure ba ne? Da zaka dinga kira na office kaiwa da kawowa daga sama zuwa ƙasa? Eh? Ya kamata a ce ka san darajar matar aure. Wai shin bari in tambaye ka sa, baka da mata ne?
To bari in gaya miki abin da baki sani ba, kina ba da gudunmawa, kina hidima, kina aiki fiye da kowa a ofisin nan. Shi isa bancin albashinki nake kyautata miki personally, kuma ni da kika gani Allah ya yi ni da kyautata musamman akan mace.
Sorry, kai haƙuri. Ban ɗauka haka kake nufi ba saboda kullum ina ganin kamar cewa ni matsayina mata aure ina banzatar da kaina ne, amma I'm sorry.
Babu komai, zauna in je makarasa. Ɗauki kayan nan ki saka a gaban ki.
To. Na gode, thank you very much. Allah ya saka da alheri.
Yawwa, kina ji na ai.
Ƙwarai.
Kin san ni a rayuwata idan ina sa mace farin ciki to ni nakan ji daɗi. Yanzu abin da ya kamata a sai ki ɗauki kayan nan ki wuce wajen telan nan. Idan kika je ki ce ni na aiko ki, ya gwada ki, ya duba kaya, ya gwada ki, ya miki ɗinkin zamani irin wanda kike sa kike zuwa nan da shi.
Thank you, na gode. Bari in je office. Ban gama haɗa sauran documents ɗin da aka kawo ɗazu ba.
To. Hello? Kai babba ne. Ba ka shan mana. Wai, ya kika ji wannan abin ne yayin da yake wakana?
Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai kuma na ji daɗi. Sai dai kawai akwai wasu mutane ne da na gani su biyu hakan nan. Sai jikina bai aminta da su ba. Ya kamata next time in canza guri.
Ai ke ta daban ce kuma duk abin da kika ce a yi shi za a yi. To ko cewa kika yi in canja ofis ɗin nan in dawo wajen ke ki dawo nan ai zan yarda.
Kai da Allah ka daina ƙyasa na. Always na zo office ɗin nan sai dai kawai ka ta yabo na.
Ziga ki ko kuma gaskiya? Ai gaskiya nake faɗa.
Sa ina na isa.
Ban isa ba. Yanzu sa zan ce ko kuma yallaɓai.
Saniya za ki ce yadda sojoji suke sara
You're very funny wallahi.
Eh, babu damuwa, ko ma menene zan kira kan yi su in gaya ma ko? Eh, na yi wata na yi ba ina zuwa na yi ba.
Akwai matsala fa sosai.
Matsala? To Allah ya raba mu da ita.
Yau kimanin 2 months kenan. Yanzu haka ma baran ce 2 months, baran iya cewa 3 months ban ga period ɗina ba.
To period ɗin ki in ba ki gani ba sai ki je ki nemo shi a inda yake ba.
Ban gane ba, kamar ya.
Na ji kina ta magana ba ki ga period ɗin ki ba, magana za ki yadda zan gane. Ko ba haka ba ne?
Ina gaya maka cewa ina da ciki wata 2, yanzu yana cikin na wata 3. Kana gaya min cewa ina gaya maka magana? Ciki ne fa da ni fa, kuma naka ne.
Ciki? Ni kike kallo kike ce ma kina da ciki? To yanzu kina da ciki, in tambaye ki ya kike so a yi kenan? Ya kike so a yi?
Abin da yake ciki so nake ga gani in je a zubar da cikin nan don ban san ina zan fara dosa ba.
Ke bari in gaya miki. Duk abin da muke yi da ke akwai lokacin da muka taɓa yi muka gama ban ɗau wani abu na baki ba. To bari in gaya miki. Ɗaukan kuɗi nake baki kina tallata min hajar ki ina siya saboda tsabar rashin mutunci da rashin godiyar Allah. Mijinki me baya miki? Kika dage kika ce sai kin yi aikin nan saboda tsabar son zuciya, yana baki ana baki albashi bai miki ba har sai da kika bari ne na yaudare ki da kuɗi nake baki kuɗi har kika amince mu. Saboda haka ina son ki sani wannan cikin naki ne, dan ni abin da muka yi da ke babu wani agreement cewa wai za ki haifan min ɗa.
Abin da za ka gaya min kenan?
An faɗa miki.
Abin da za ka gaya min kenan? You achieve what you want and you don't me? Abin da za ka faɗa min kenan? Ka ce ka ci buredi kaya da leda? Ba damuwa. Wallahi sai Allah ya saka mu. Tun da yaudara ta kai.
Ke, bari in gaya miki. Wallahi tallahi idan kika yi wasa za ki bar ofis ɗin nan. Kin fahimce na ai. Zan kore ki a aiki kuma wallahi in kika na kore ki wallahi tallahi ba wanda zai zare ki. Abokina minti 5 ɗin ya yi. Babu wani. A wata almajira ce take roƙo na. Eh wallahi za ka ji tana ta kuka ban da taimake ta na ba ta kuɗi ba shi ne take ta kuka.
Ka ji abin da ya faru. Na yi ƙoƙarin guje ma sharrinsa. Na yi ƙoƙarin guje ma yaudararsa. Amma sanda ya ci galaba a kaina.
Me yasa kika yi min haka? Me yasa kika yaudare ni? Dama ashe na ba ƴata ba ce. Shi ne kika bayyana saka ta a cikin zuciyata. Kin cuce ni, kin yaudare ni. Kin sa na ɗaura wa yadda ba ƴata ba ce soyayya da bai kamata in ɗaura mata ba. Na ta riga ta shiga jini na. Sai ni ba wani ba ita ba. Kin cuci rayuwata.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Na roƙe ka don Allah. Ka yi haƙuri mana.
Dakata. Ki daina bani haƙuri. Domin wallahi ba zan taɓa yafa wannan abin da aka yi min ba. Dole sai na ɗauki mataki akan wanda ya aikata min wannan mummunan al'amarin.
Allah sarki. Mahaifin Nana ya rasu ne sakamakon haɗarin mota.
Ha!
Lokacin da nake da cikin Nana, na yi ƙoƙarin zub da cikin. Allah ya sai ta zo duniya. Allah don Allah ku gafarta mu, ku yafe mu. Umma na san na ɓata miki suna. Ba za ki yi alfahari da yadda kika haifa ba. Na tabbatar kai ma ba za ka yi alfahari da ni a matsayin matarka ba. Amma don Allah, ka yi haƙuri ka yafe min mana.
Don Allah, na roƙe ka ka yi haƙuri. Duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah. Tun ran gini tun ran zane. Sai dai abu ɗaya da nake so in roƙe ka. Don Allah, ka mai da Maimuna ɗakinta domin sirri. Don Allah ina roƙon ka.
Ki zai bani haƙuri. Kuma ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin ga Maimuna.
Ki ji kawai na sake ki. Ki ji na sake ki.
Inna.
Kawai na sake ki. Ki ɗauki ɗaki fito min daga cikin gida. Fito min daga cikin gida.
Sakin harshe, sakin harshe. Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe. Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa? Rana zafi inuwa ƙuna.
Duk da ba ni ba ne mahaifin Nana. Amma ina jin Baiwa tamkar jini na ne. Saboda shaƙuwar da muka yi da ita. Dan so dan Allah, ku bar mu Nana a nan za ta zauna har abada.
Ba komai. Shakuwar da kika yi da Nana, raba ka da Nana damuwa ne. Mun bar maka Nana.
Dan girman Allah, kai haƙuri ka yafe mu. Wallahi na san na taka kuskure mafi muni a rayuwata. Amma yanzu ina da dama. Ni Allah ka yafe min abin da na aikata maka. Sanin kaina ne na san cewa ban yi daidai ba.
Sakin harshe, sakin harshe. Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe. Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa? Rana zafi inuwa ƙuna. Takaici na yi dare rana. Allah ke ta zuba idanuna, waza ya share mun hawayena. Ya rabu kai na kai wa kukana.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta Yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.